Abban Sojoji, littafi na 199. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafin na 199. Littafin da gabata mun dakata ne daidai inda gaba ɗaya ya saɓule rigar jikinta, ya fito da boobs ɗinta, ya kafa bakinsa kamar jinjiri, haka ya shiga sucking ɗinsu. Duk ya zautar da 'yar mutane gaba ɗaya. Kasala ta bi ta rufe mishi, tana jin duk wani motsin shi a jikinta, ita ma kasala ya riga ya rufe ta. Chips ɗin da Serish ɗin ta ɗaura tuni ya jima da ƙonewa, ƙauri ya fara karaɗe kicin ɗin gabaki ɗaya, duk ba su sani ba. Ana ta shan love. A littafin da ya gabata, masu rare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Gaba ɗaya sun fita a cikin hayyacinsu, ko gajiya ma da tsayuwar ma bai yi ba, yana ta biyan buƙatar shi kamar an ce ta ɗago da kanta daga saman kafaɗar shi. Kwatsam ta yi arba da abban su Junaid ya fito kicin ɗin. Ta window ta hango gibcin shi yana sanye cikin jallabiya. A firgice ta furta, "Inna lillahi, ya Rafa'id, Abba." Ya kurmance, baya jin abin da take cewa. Kiciciniyar ƙwace kanta ta soma idan ma ta sauko daga jikin shi. Wani irin riko ya yi mata ba na wasa ba, bugun bayan shi ta dinga yi tana faɗin, "Ya Rafa'id, ka sake ni, ga Abba nan yana zuwa." Ejiyar bai tashi ankara ba sai da Masir ɗin ta gartsa masa cizo a saman shoulder ɗinsa. Bai ji zafin cizon ba, amma ya ji koken da take yi. A firgice ya sauke ta da gudun gaske, ta nufi ƙarƙashin dining table ɗin da ke a cikin kicin ɗin. Ta ɓoye ƙarƙashin shi tana faman sauke ajiyan zuciya. A hanzarce Ejiyar ya kashe gas cooker ɗin, iris ya rage wuta ta kama. Frying pan ɗin ya yi wani baƙi ƙirin, wani irin baƙi hayaƙi ke fita daga cikin. Gaba ɗaya ya biya ruɗe, hannu ya saka yana sosa sumar kanshi, yana jiyo takun takalmin abbansu yana shigowa cikin kicin ɗin. Cike da mamaki Abba ya tsaya yana kallon bayan shi. Farar ɗaya ya gane cewa AGR ne, duk da ya juya bayan shi abin ya ɗaure mishi kai. AGR a kicin? Gyaran murya ya ɗan yi mishi don ma ya juyo. Shiru AGR ya yi mishi don ma a halin da yake ciki yanzu farar ɗaya abban su in ya kalle shi sai ya gane a wani yanayi yake ciki. "Rafait, me kake a kicin?" Da ƙyar AGR ya iya buɗe baki ya ce, "Dad, I'm cooking." "Girki kuma? Kai da kanka? Sai ka ce mace? Dama ka san hanyar kicin?" Ya yi tambayar cike da tuhuma. Shiru AGR ya yi don ma bai da amsar da zai bashi. "Idan yunwa kake ji, me yasa ma ba za ka yi magana a girka maka ba?" "Ba na so na tashi kowa ne." Ya bashi amsa a ƙule. Still dai bai juya ya kalli abban nasu ba. "Amma na yi mamaki gaskiya, wai dama ka iya girki? Ai na tunanin ci kaɗai ka iya ba." Ya tsina fuska AGR ya tamkar ma ya fashe da kuka. San ma bai so zuwan abban nasu ba. Cike da zolaya Abba ya kuma cewa, "Wai tsayuwar me kake yi ne? Ka juya mana mu yi magana." Ina ƙara soyawa ne." Jinjina kai Abba yi, "Masha Allah. Ashe ba iya riƙe bindiga kaɗai ka iya ba, har da ma girki. To bari na zauna na jira ka ko? Don wallahi ni ma yunwa ita ce ta koro ni." Yayin maganar yana shafa sumar kanshi. Da sauri ya da ce, "Why not ma ka koma ɗaki, zan zo na kawo maka da kaina in na kammala girki." Girgiza kai abban yayi, "A'a, na fi son mu ci a tare cikin kicin ɗin nan. Yau zan ɗanɗani girkin general ɗin sojoji." Takaici duk ya biya cika AGR, san ma bai san ma ya zai da abban su ba. Kamar ya san ma me suke a cikin kicin ɗin ne ya ƙi tafiya ko? A ƙarshe ma wuri ya samu ɗaya daga cikin irin kujeru na kicin ɗin nan inda ta ɓoye a ƙarƙashin tebul ɗinsa, nan ya samu ya zauna yana jiran Ejiya ɗin ya kammala musu girki. San ma abbansu bai lura da mayafin Serish da ke yashe ƙasa ba, ga kuma slippers ɗinta da ke a ƙasan ƙafafuwan Eziyar. Bai kuma lura da kaskon da Eziya ɗin ya sauke ba. "Rafait, wai ƙaurin me nake ji ne?" "Albasa ce ta ƙone." Ya tsina fuska Abba yi, "Ƙaurin ba daɗin ji, don Allah kar ka bari abincin nan ya ƙone." Amsa mishi da to. Hankalin Serish ba ƙaramin tashi yayi ba ganin ƙafafuwan Abba masu sanye da slippers sai faman karkaɗa ƙafafuwa yake yi. Duk fargaba ta bi ta kama ta, ta ƙanƙame jikinta a ƙarƙashin tebul ɗin, tuni zufa ta wanke fuskarta. Har rage numfashinta ta yi duk don ma kada Abba ya ganta a ƙasa. Da ƙyar Eziya ɗin ya samu ya matsa ya ɗauko plate mai faɗi ya zuba musu cikin pepper soup ɗin nan da Serish ɗin ta kammala.
Duk bai ji daɗi ba, baiwar Allah ta sha wahalar riƙa abunta don ta ci kayanta, tana jin yunwa, ga Abba ya zo wai zai cinye mata kazarta. Duk wani motsin shi akan idanuwan abbansu, ya kafe shi da wani idanuwa yana kallon shi. Dama kuma sai da ran shi ya bashi cewa shi yake kallo. A sukwane ya juya, hannun shi riƙe da plate ɗin, har da ma haɗa idanuwa suka yi da abbansu. Da sauri Eziya ɗin ya kawar da nashi idanuwan. Wani irin kallon ƙurilla abbansu ke yi mishi, duk ya bi ya tsargo. Murmushi ya gani akan fuskar abbansu mai haɗe da dariya. Ɗaure fuska Eziyar ya yi tare da samun wuri ya zauna, suna fuskantar juna shi da abban nasu. Sauke plate ɗin ya a saman tebul ɗin ya ɗura ma abbansu, gashi nan ya tura masa. "Kai ba za ka ci ba?" Girgiza kai Eziyar ya yi, "Na ƙoshi." Ɗaure mishi fuska abba yayi, "In har ba za ka ci ba, ni ma na ƙoshi. Tun da ɗazun na lura da kai sai wani ma shan mur kake yi, saboda kawai dai na ce ina jiran, ni ma ina jin yunwa. Gobe fa za ku tafi, ko irin missing ɗina ɗin nan ma ba ka yi." Ya ƙarasa magana yana hararen shi. Jin haka ya sa Eziya ɗin ya saki murmushi don ya faranta mishi. "I'm sorry, Dad, let's eat together." Ya kai ƙarshen magana tare da zura hannuwan shi ya ɗauki cinyar kaza ya kai bakin shi yana taunawa. Abba ma ya sanya hannuwa suka soma ci a tare, sai faman lashe baki yake yi. "Wai da gaske kai kai girkin nan?" Jinjina kai Eziyar ya alamar eh, abun ya ɗaure mishi kai. "Da na san haka ka iya girki ko, da tun farko ma ban ajiye Azumi a gidan nan ba." Sakin baki Eziyar ya yi sototo yana kallon shi. Shi kuwa sai jin daɗi yake, Eziyar ya iya girki, Eziyar ya iya girki. Serge da ke laɓe a ƙarƙashin tebul ɗin, ƙamshi duk ya biya cika ta, kamar ma ta fashe da kuka, gashi tana jin yunwa. Saboda yunwan nan ba ƙaramin illa ta mata ba, ta ƙwallafa rai sosai. "Ka san wani abu?" Girgiza kai Eziyar ya yi alamar a'a. Abba ya ci gaba da cewa, "Ɗanɗanon girkin ka sak irin na Azumi, ya aka yi ma haka?" Ya tsina fuska Eziyar ya yi kafin ya ce, "Maybe ma dan ina cin abincinta ne yasa taste ɗin ya zo ɗaya da nata. Ina ga shi ne kawai dalili." Murmushi Abba ya yi, "You are right. Ka manta baka kawo mana abun sha ba. Ƙishi nake ji." Har ya yunƙura zai miƙe, Abba ya saurin dakatar da shi, "Koma ka zauna. Ka sha wahalar yin girki, na san duk ka gaji, bari na je na ɗauko mana." Ajiyan zuciya Eziyar ya sauke tare da komawa saman kujera ya zauna. Abba ya miƙe ya bar wurin. Kafin nan ya dawo, Eziyar ya yi saurin ɗebo nama ya zura ma Serish ta ƙasan tebur, har sai da mata tsorata ganin hannun shi. Da sauri ta sanya hannuwa ta karɓa, ta shiga turawa a bakinta tana ci. Ƙasa ƙasa da murya ya furta, "I'm really sorry, duk laifina ne, da ban zo ba da duk hakan ma bata faru ba." Murmushi ta saki ba tare da ta ce mishi komai ba. Sake ɗebowa ya a hannun shi ya miƙa mata, ta sanya hannuwa ta karɓa, ta tura a baki ta lamushe. Cikin sanyin murya ta ce, "Kishi nake ji kuma ina jin bacci." Kafin ya bata amsa sai ga Abba ya dawo, hannayen shi rungume da bottle ɗin na ruwa masu sanyi, har da ma lemu ya haɗo musu. Ajiye su yayi a saman tebul ɗin ya zauna, idanuwan shi akan plate ɗin. A ruɗe ya ce, "Kai, ya aka yi na ga an kwashe duk, ma kai ka cinye su?" Ɗaga mishi kai Eziyar ya alamar eh, shi ya cinye. San ma Abba bai yadda da maganar shi ba, saboda tun da suka fara ci ko cinya ɗaya bai iya cinyewa ba, amma daga zuwa ɗauko lemu da ruwa har ya cinye, saura kaɗan kazar ta rage. Tura mishi lemun yayi a gaban shi, "Take it. Ruwa nake buƙata." Ya ambaci hakan tare da kai hannuwa ya ɗauki robar ruwa mai sanyi. Maimakon ma ya sha, sai ya tsaya yana jiran abbansu ya fara kafa baki zai sha nashi. Shi kuma sai ya dabarar miƙa mata ruwa. Lemu Abba ya ɗauka ya buɗe shi ya kwafa a bakin shi yana sha. A hanzarce Ziya ɗin ya zura hannuwan shi ƙarƙashin tebul ɗin ya miƙa mata robar ruwa. Ta sanya hannuwa bibbiyu ta karɓa, buɗe murfin ta yi kafin nan ta kwafa a bakinta tana sha. Bayan Abba ya kammala shan lemu ya ijiye robar ruwa, da buɗar bakinsa sai cewa ya yi, "Kai, ina ɗaya robar ruwan take? Guda huɗu ne fa na kawo mana." Hankalin Eziyar ba ƙaramin tashi yayi ba. "Daddy, uku ne fa ka kawo, ba huɗu ba fa." Girgiza kai Abba yayi, "Na a'a, guda huɗu ne, ta lemu guda biyu, ta ruwa guda biyu. Ko dai ta faɗa ƙarƙashin tebur ne?" Ya kai ƙarshen magana yana ƙoƙarin leƙawa ƙarƙashin tebur. A ruɗe Eziyar ya ce, "A kar ka kuskura ka leƙa." Tashin hankali, san bai san ma ya furta hakan ba tsabar ruɗi. A ruɗe Abba ya ɗago yana kallon shi, "Rafa'id, ni kake cewa kar in kuskura in leƙa? Saboda me?" Muryar shi na kyarma ya ce, "Ban san na ce ba, Ban san na ce maka haka ba Abba, ban ni ko dai ka yi ajiya a ƙarƙashin tebur ɗin ne? Da sauri ce, a'a, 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 ni ban ajiye komai ba, a'a, ni ba abin da na ajiye, a'a, kar ka leƙa. To me yasa ka ce kada na leƙa kuma kana ta cewa a'a, kar na leƙa, kada na ajiye, ban yi wa. Shiru ya jiyar ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Sirri da ke ƙarƙashin tebur ɗin duk ta bi ta firgita, jikinta sai rawa yake yi, bata san ya za ta yi ba idan Abba ya ganta. Shikenan, tunda baka so na leƙa, amma ɗaya roban fa, ina ka kai ta? Wani irin wahalallen yawu ya haɗe. Abba, baka jin bacci ne wai? Dare fa yayi sosai. Na kasa yin bacci ne saboda tafiyar da za ku yi gobe. Zan yi missing ɗinku sosai. Murmushin yaƙe jiya yayi, but you have been to sleep. Gobe fa za mu je airport, ba za ka raka mu ba? Kada ka damu da wannan. Rashin bacci na ba zai hana a raka ku airport ba. Jiki a sanye jiya da ce, shikenan ai. Dariya ce kumsha bakin abban su, kar yake kallon su, don tun da ya shigo kicin din ya gane cewa ba shi kadai ba ne a ciki. Zuba mishi idanuwa kawai yayi dan ma ya ga iya gudun ruwan shi. Wata dabara ce ta faɗo mishi, a hankali ya sanya hannuwa tare da cire murfin robar ruwa da ya kammala sha. Ya jiya duk bai lura ba. Janye hannuwan shi yayi zuwa ƙasan tebul ɗin, ya san tabbas in dai mace ce a ƙarƙashin tebul ɗin, da zaran ya wurga murfin za ta fasa ƙara. Ta yi tunanin ma ko wani mugun abun ne ya faɗo. Daddagewa Abba ya da ƙarfi ya wurga murfin robar ruwan, kai tsaye ya faɗa saman ƙafafuwan Serish. Ai kuwa a gigice ta fasa ƙara tana faɗin, "Wayyo Allah na, yara fa, ɓera, ɓera." Tuntsurewa Abba yayi da dariya har da ma dafe ciki. Ejiya da ke zaune tamkar ma an dasa mishi aya. Sam ya kasa motsi, wata iriyar kunya ce ta rufe shi, ya kasa ɗago su haɗa idanuwa da abbansu. Sosai abban ke yin dariya har da hawaye akan fuskar shi. Miƙewa tsaye daga saman kujera ya nufi hanyar fita daga kicin ɗin, yana tafiya yana dariya har ya kai bakin ƙofar fita. Ya ɗan dakata da yin tafiyar, ya juyo ya kalli Ejiya da ke zaune ya sankare duk ya biya dabarbarce. Gyaran murya Abba ya yi mishi, ya ɗago suka haɗa idanuwa da shi. Ɗan rainin wayo. Da ka ce ba ka so, da ka ce ba ka so. Ƙayataccen murmushin gefen fuska Ejiyar ya saki har dimple ɗinsa ya lotsa. Ashe kana nan ƙumshe da 'yar mutane. A kunnen Abu Sufyan sai na faɗa masa. Ya kai ƙarshen maganan tare da juyawa bar kicin ɗin yana dariya tare da girgiza kai. Ajiyan zuciya Ejiyar ya sauke, a hankali ya ambaci sunan Tarish. Cikin shekar kuka ta amsa mishi, "Na'am yara Fahid." Saukowa ya daga saman kujera ya tsuguna ƙasan tebul ɗin, cikin sanyin murya ya soma magana. Ya tsorata ki ko? Jinjina mishi kai ta, fuskar ta sharkaf da hawaye. Sai faman shekar kuka take yi, riƙo hannuwanta yayi tare da fito da ita daga ƙarƙashin tebul ɗin. Hugging ɗin ta yi a jikin shi yana shafa sumar kanta. I'm really sorry if you are still angry with me. Ina baki haƙuri ko? Mun cinye miki abinci ma kuma. Ko? A'a, na ƙoshi ai, bacci ne ni nake ji yanzu. Ɗaukar ta yi a saman kafaɗar shi ya nufi hanyar fita daga kicin ɗin. Sama ya wuce da ita part ɗin shi. Ko ina a gyare tsaf. A bedroom ɗin shi ya sauke ta. Zan shiga toilet. Ta yi magana tare da juyawa ta nufi toilet ɗin. Bin bayanta kawai ya yi da kallo. Let me help me. Let me help you. Ba ta yi masa musu ba, da ya ji ba ta yi masa musu ba. A tare suka shiga toilet ɗin, ban samu damar leƙawa ciki ba. Balle ma in gano muku ma me ma yake wakana saboda sun rufe ƙofar kamun ni na iso. After kamar mintuna Ejiya ɗin ya fito ɗauke da Serish irin ɗaukar da ake yi wa jariri, su duka biyun ɗin suna ɗaure ne da tawul a ƙugunsu. Launi kuma iri ɗaya, farare ƙalƙal. Ni ban san ma ya kai suka tafi babu tawul ba suka dawo kuma daga su sai tawul. Yanzu kenan duka abu tun ɗazu muryata sai maƙalewa take yi. Kai tsaye sauke ta a saman gadon shi, yana ƙoƙarin miƙewa ta sanya hannuwa ta damƙi tawul ɗin jikin shi gaba ɗaya ta warware shi. Kamar jira yake yi dama bai gamsu ba Abba ya katse shi, komawa ya samanta ya yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjin shi. Sam ba sa gajiya da juna, kamar ma za su kashe kansu, domin dai a can ma na san sanda suka yi abin. Sai da ma suka raba dare kafin Allah ya kawo bacci ya awon gaba da su gab asuba. Ƙanƙame da juna, sai da ana kiran sallar asuba ɗin ne shine dalilin da ya sa ma ya ƙara tashin su. Ya tashi Serish ɗin, bayan ya tashi ya ɗauko mata kayan baccinta da kanshi ya zura mata su a jikinta. Cikin sanda ta fito daga part ɗinsa ta sauko downstairs, sai da ma ta fara zuwa kicin ta ɗauki mayafinta tukunna ta wuce ɗakin su.
Bayan kammaluwar sallar asuba da aka idar, matafiya suka shirya tsaf domin tafiya airport. Dukkaninsu matan suna sanye cikin jallabiya baƙa, sun laƙa gyale a kansu. Eziyar da Umar suna sanye cikin shadda, Junaid kuma yana sanye cikin suit farare. Gaba ɗaya mutanen gidan sun hallara a babban falon gidan. Lokacin da kowa ya kammala fitowa, suka ɗunguma zuwa wajen da motocinsu suke. Kusan dukkaninsu za su yi musu rakiya, amma banda amaren gidan. Tun anan suka yi ban kwana da su. Amrish ta sha kuka sosai, haka ma Amal ma. A motan Dr. Haris, Goggon Katsina da Abu suka shiga tare da Saude wadda ke zaune a gefen shi. Abba kuma tare da Momi suka shiga motar Fawan. Usman da Adam a motar Kanal Yusuf suka zauna. Najib kuma a motar shi Talal da Junaid suka shiga. Serish da Jahad da Husana suna zaune a motar Abu Sufyan, da kanshi zai yi driving ɗin 'ya'yan shi. Hajiya Azima tana a cikin motar su twins, Jahan ne ke a mazaunin direba, Ayan na a gefen shi. Akwai motocin security da ke gaba da bayan motocinsu. Eziyar yana a cikin motar shi, motar su Marshal da Mejo tana a bayan tashi. Slowly motocin suke tafiya a jere har suka fito daga cikin babban gate ɗin gidan. Ko da su Jihad da Sirish suka ga an fito daga gate ɗin gidan, sai suka fashe da kuka a tare. Abu Sufyan sai lallashin su yake yi, shi kanshi daurewa kawai yake yi, idanuwan shi cike tab da ƙwalla. Lokacin da suka ƙaraso airport ɗin, at the same time suka yi parking ɗinsu. A tsanake duk suka fito daga cikin motocin. Idanuwan kowannensu yana akan katafaren private jet ɗin da aka tanadar musu, wanda ya kasance mallakin Rafael ne. Jakunan gaske mai ɗauke da sunan shi a jiki, da manyan haruffa aka yi rubutun SGR. Tun kafin su isa airport ɗin Junaid ke ta kukan rabuwa da abbansu da 'yan uwan shi. Kowa jikin shi ya yi sanyi, ba a cewa komai. Rungume shi Abba yi sosai a jikin shi yana shafa sumar kanshi. "Junaid, so kake nima in yi kukan ko?" Cikin shishshikar kuka ya ce, "Abba, ban san na ba na son na tafi na barka. Ba na son na tafi na barka. Ban son in tafi in barka." "Junaid, a duk inda kake a faɗin duniyar nan, ina so ka sanya a ranka cewa muna tare da juna. Zan dinga zuwa akai-akai ina ganin ka." Da ƙyar Abba ya sanya ya samu ya lallashe shi. Bayan dai ya saki abban su, ya rungumo Fawan ɗin yana kuka. Kowa ya yi tsaye cirko-cirko gwanin ban tausayi. Bubbuga bayan shi Fawan ɗin ya yi. "Be a man mana, kada ma ka ba mu kunya. Dan Allah ka daina kukan nan, kaji? Ya Fawan, tafiya fa za mu yi. Tafiya ai ba mutuwa ba ce Junaid. Just calm down your mind. Da zaran bebinka ta haifu, zan wanko ƙafa in zo suna." Cikin raɗa ya yi mishi maganar a kunnen shi, har sai da ma Junaid ɗin ya yi wani dariya. Bayan ya rabu da Fawan ne ya je rungumi twins a tare yana raira musu kuka. "I love you so much, ya Jahan da ya Ayyan. Zan yi missing ɗinku sosai." A tare suka haɗa baki wurin cewa, "We love you so much, our shagwaba boy." Bayan ya bar wurin su ya nufi Kanal Yusuf ya hugging ɗin shi, "Ya Yusuf, yanzu shikenan? Junaid, ba na so kana zubar da hawayenka. In har rai da lafiya wata rana za mu zo, kai ma kuma za ka zo. Amma ai ba zan dinga ganin ku kullum ba." A shagwaɓe ya ƙarasa magana, ba wanda Junaid ɗin ya bari. Ɗaya bayan ɗaya sai da ya je rungumi kowa, har da su Uncle da Hajiya Azima da su Usman da Najib. Ni ne kawai bai runguma ba, Allah sarki marayar Allah, ni kaɗai na saya abuda. Bayan ya kammala nashi, su Serish suka soma bin kowa suna yi mishi sallama. Bayan ya kammala nashi, su Serish suka soma bin kowa suna yi mishi sallama. Goggon Katsina har da makokanta za a tafi da 'ya'yan Abu Sufyan ɗinta sosai ta rungumo su a jikinta, suna kuka tana kuka. Babu mai lallashin wani. Daga wurin goggo wurin Hajiya Azima suka wuce. Ta haɗa su duka ta rungumo su tana ta lallashin su tana musu magana. Daga wurinta dai suka nufi wurin Momi, ita ma ta rungume su a jikinta. Daga wurin Momi kuma suka nufi wurin Saude ta rungumo su. Sai da ma suka gama da kowa tukunna suka nufi wurin umman su, ta haɗa su duka ta rungume su, hawaye jaga-jaga akan fuskokin su. Bayan sun gama da manya suka nufi wurin daɗin su da abban su. Kowa ya sanya musu albarka ɗaya bayan ɗaya suka bi mazan suna yi musu bankwana. A lokacin Junaid yana manne da ummansu, ta rungume shi sosai kamar ma zai koma cikin cikinta. Momi.
Sai daga bisani ne Umar da Ija ɗin suka soma bin kowannensu suna yi mishi bankwana. Lokacin da suka zo wurin Abba, ya shafa sumar kan kowannensu kafin nan ya ce, "Umar, Rafa'id," ya ambaci sunansu. Suka amsa mishi a tare kafin ya ci gaba da cewa, "A matsayina na mahaifinku babu abun da ban yi muku ba. Duk wani nauyi naku da ke a kaina na sauke shi, saura ku ya rage naku. Ga amanar 'yan uwanku nan, ku kula da rayuwarsu saboda ƙaunar da ke a tsakaninku da su yasa za su bar kowa nasu, iyayensu, danginsu, za su yi rayuwa da ku inda ba sa da kowa sai Allah da ku ɗin nan. Ku riƙe amana, kada ku bari ko da ƙwallarsu ce ta zuba ƙasa. Ku share musu hawayensu in suna da damuwa, ku yi ƙoƙari wurin ganin kun faranta musu. Da zaran kun bar ƙasan nan ba sa da wani makusanci da ya wuce ku, ku ɗin nan dai ku ne a matsayin iyayensu kuma ku ne danginsu sosai." Amma a taƙaice dai sosai musu nasiha, duk ya biya kashe musu jikinsu ba kaɗan ba. Yayin da ni ma nan jikina ya mutu, jikina ya mutu, ya yi sanyi, jikina ya yi la'asar, jikina ya yi la'asar. Yanzu saura magariba ne kawai ya rage jikina ba ta yi ba. Duka duka a nan wurin zan dakata. Layi na dai shine dai 080, kai, ba ma jin Hausa. 080 30 97 49 87 ko kuma 090 63 99 93 97. Wannan layukan fa duka suna aiki. 0 ya ma 090, ya nema haka ne, 090 63 99 93 97. Layi na ne fa wanda kuka san shi nan yana yin aiki domin hurɗar kasuwanci ko shiga mu da masoyan mu. Ku yi magana a WhatsApp ba, in kuka kira fa bai shiga ba fa shikenan, amma dai in kuka yi magana a WhatsApp yana nan, in kuka kira kuma na buɗe kuma za mu yi magana. Kuna nan muna jiran ku dai, duk lokacin da kuka yi magana za ku shiga mu da masoyan mu don shigar da ku. Amma fa na kuɗi ne fa, ba fa na kyauta ba ne ba fa, ko fa wani saƙo fa kuna son ku bani fa, ko ku turo saƙonku a rubuce zan karanta. Idan na karanta ina gani duk abin da kuka tura. Kawai dai kun ɗan yawa ne yasa ba zan iya yin dinga reply ɗin kowa ba. Don wallahi kana yin reply za ka sake kallon an ƙaro wani. Kana ba da amsan wannan an turo wannan, shine ya saka ba ko da yaushe ake yi ba. Amma duk abin da kika tura ka tura ina gani ina karantawa yaware. In kai magana a WhatsApp ma ina dubawa kuma ina yin magana. Za ku kalli kaman ban buɗe ba, na gani to ban san in na yi magana a lokacin za ku sake turo wani ne. Don Allah in kun tashi magana kuma ku rinƙa yin duka maganan da kuke son ku faɗa min a lokacin, ba salam. Kuna jira in cewa salam. Ya kike? Ya kake? Kana lafiya? Da Sadiq nake magana? Eh ha. To ai Sadiq ne ya baki layi, ba da Sadiq kike magana ba kenan? Tunda dai Sadiq ya baki layi kan ai Sadiq ne, kuma ya ce miki Sadiq ɗin ne, kuma shi ne ya ce miki shi da kanshi, ba ya ce miki wai wani ne wanda aka masa ku je ku samu littafi a wurin shi ba, shi ne ya ce muku layin shi ne, to ai layin shi ɗin ne kenan ko?